Tufa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Faruk Abuja ya tona asirin ministan tsaro sannan kuma shugaban sojoji a watannin baya da suka gabata, Christopher Musa. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan shugaban sojoji na da, lalle a lokacin da yake kan aikinsa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, duk da a wannan lokaci talakawa da dama sun sha fitowa suna kiransa akan lalle a yi juyin mulki. To amma kuma a wannan lokaci bai amince ba, inda ya ce lalle juyin mulki alama ne na cin amanar ƙasa, wanda ya ce lalle ba za a haɗa baki a yi haka da shi ba. To sai dai kuma ga shi kwatsam duk mai kallon kafafen sada zumunta ya san wanda ake kira da Faruk Abuja, inda kuma yanzu ya fito ya tona asirin Christopher Musa, inda ya ce lalle duk wannan kashe-kashe da ake na sojoji a arewacin Najeriya, musamman janar-janar da ƙananan sojoji, ya ce lalle laifin Christopher Musa ne kuma da sa hannunsa a ciki ƙuru-ƙuru, inda ya ce hatta kisan da Dogo Gide yi ma wasu sojoji a kwanakin baya, lalle duka ana zargin Christopher Musa ne, inda ya ce kuma yana da hujjoji na shari'a, wanda a yanzu haka ya ce lalle ya riga ya kai ƙaran Christopher Musa wajen manya-manyan shugabanni a ƙasar nan tamu Najeriya. To sai dai kuma a ɗaya ɓangaren lalle Aminu J Town ya fito, inda ya ba sojojin Najeriya kariya, inda ya ce duk wannan maganganu da shi wannan bawan Allah yake faɗa ƙarya ne, inda ya ce lokacin da yake kan aikinsa a matsayinsa na shugaban sojoji, duk wani abu da ya faru a arewacin Najeriya talakawa za su fito su ce lalle laifin Christopher Musa ne, tunda shi ne shugaban sojoji, inda ya ce to yanzu ma ya bar wannan kan aikin, maimakon a fito a yaba mishi a bisa ƙoƙarin da ya yi a shekarun baya da kuma wanda yake a halin yanzu, shine ba za a fito a mishi wannan yabo ba. Sai kuma yanzu a fito a dinga ci gaba da zagin sa, a nuna cewa kuma yanzu duk wasu laifuffuka da suke faruwa shine, inda Aminu J Town ce lalle hakan rashin adalci ne, kuma ya kamata wannan bawan Allah in son samu ne ya fito janye kalamansa, inda ya ce yanzu idan aka kama shi yanzu aka kai shi hannun hukuma aka tsare shi, a ƙarshe kuma su Aminu J Town su ne za su fito su dinga cewa lalle a sake shi, a ƙarshe kuma su Hamza Nuhu Dantani su ne za su dinga bibiya domin su tabbatar da cewa sun karɓo shi a hannun hukumomi. Sai dai dama duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san lalle yadda Faruk Abuja yake da taurin kai, inda za ka ga da dama shi faɗan shi yakan yi faɗa ne da 'yan siyasa, tun da kan shugaban ƙasa ko gwamna, kuma lalle ba a taɓa jin cewar an kama shi ba. Yana da dama mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta sukan fito sukan mamakin sa, shi wannan mutumin wani irin mukami ne ya riƙe a gwamnati, kuma wani irin ƙarfi ne yake da shi wanda yake fitowa ko da wani lokaci yake tona wa 'yan siyasa asiri, sannan kuma duk abin da zaka ja faɗa zaka ja ce lallai yana da hujja, ba da ka yake irin abubuwansa ba kamar yadda su Aminu J Town suke yin. To amma duk da wannan hujjoji da shi wannan bawan Allah ya kawo, Aminu J Town kuru-kuru ya ce lalle shi bai yarda da wannan hujjojinsa ba, yana kallo gaskiya Christopher Musa ya masa sharri ne, shi dai bakin gwargwado abin da yake na zahiri ko da wani lokaci in abu ya taso lalle da shi zaka dinga amfani, ba abin da yake na baɗini ba, domin dai Christopher Musa kowa san cewa 'yan ƙasar nan tamu Najeriya sun sha kiransa akan ya juyin mulki, yace lalle shi ba zai ci amanar ƙasa ba, amma kuma duk da haka sai aka samu sojoji wanda su a wancan lokaci da aka dinga kiraye-kiraye lalle sun yarda da wannan kiraye-kiraye wanda talakawa suke, wanda kuma a kwanakin baya kimanin watanni 6 da suka gabata lalle wannan sojoji sun yi yunkurin su kifar da wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma a ƙarshe ba su samu nasara ba, har ma aka kama wasu janar-janar ɗin soja kusan guda 40 wanda ake zargi da wannan juyin mulki, wanda a cikin su kuma har aka kama wani babban malamin addini a garin Zaria wanda ake kira da Sheikh Sani Halifa, inda aka ce ana hangen sun tura musu wasu kuɗi da suka kai kimanin miliyan 2, wanda kuma ana tunanin cin hanci ne suka bashi domin roƙon Allah domin a kifar da gwamnati. To amma wancan lokaci 'yan ɗarikar Tijjaniya sun fito sun dinga zargin cewa wannan abin da aka an shirya ta maƙarƙashiya ne domin a musguna wa malamin su, kuma ganin an san cewa lalle su mutane ne masu san cewa a zauna lafiya kuma ba sa son fitina, to shi yasa aka shirya wannan abu domin a takale su su ma su fara rigima da gwamnati, wanda kuma lalle an sama maganganun nan da suka faɗa lalle magana ne na gaskiya. A tarihin ƙasar nan kowa san cewa ba taɓa jin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba da tashin hankali, to amma kuma sai gashi wannan karan an kama malamin su an tsare, wanda kuna ganin kusan kimanin wata 5 kenan duk wani kira da za a yi tun da kan shugaban ƙasa har gwamna, duk wani wanda ke da iko a kira shi lalle an kira, amma kuma wannan magana shiru har yanzu wannan bawan Allah yana tsare, kuma har yanzu ba san takamaiman ranar da za a sake shi ba, wanda kuma yanzu shi dama kun san yadda juyin mulki yake, duk wanda aka ce ana zargi da ya juyin mulki to fa ya tabbata an kama shi da wannan laifin dumu-dumu, to lalle fa hukuncin shi hukuncin kisa ne ko kuma ɗaurin rai da rai a Gidan yari, domin dai kusan yadda juyin mulki yake, yana da haɗari. Wani lokaci idan aka zuwa juyin mulkin nan, ana kashe sojoji da dama, sannan su kansu talakawa ana kashe su. Inda wani lokaci za ka ga in an yi juyin mulkin, talakawa idan ba su yadda ba, za su fito su dinga zanga-zanga, musamman wanda suke ko goyon bayan gwamnati, wanda ko ba sa goyon bayan gwamnati za su fito su dinga jin daɗi. To dalilin yasa kenan kake ganin duk wanda aka kama shi juyin mulki, lalle ana kama shi a mai dan ta'adda ne ko babban dan ta'adda, wanda kuma ana yanke mai mummunan hukunci. To kaga yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria, abin da ake zargin sa, idan ya tabbata gaskiya cewar lalle ya aikata, to kaga fa yanzu haka zai ci gaba da zama hannun jami'an tsaro, wanda kuma a ƙarshe an same shi da wannan laifi, shi ma za a ta haɗa shi ne cikin waɗansu sojoji, a yanke mishi hukuncin kisa kamar yadda za a yanke musu. In kuma an samu bai da laifi, to a ƙarshe za a yi mishi afuwa ne, a sike shi da shi da waɗancan sojoji in dukkanin su ba su da afuwa. To sai dai yanzu haka yana da matuƙar wahala, domin da dama yanzu a kama mutum, yanzu a ce ana zargin sa da ya laifi kaza, to amma sai ga ai ta bincike, wanda kuma ake cewa lalle bincike ne, wanda kuma mafi yawanci za a ga ba bincike ne ba, kan rai ne. Domin ka duba ka gani, yanzu yan zanga-zanga lokacin da suka zanga-zangar nan aka kama su, inda suka tafi hannun DSS, kuna gani sai da suka kwashe kimanin wata uku uku har da wasu yan kwanaki, sannan ne fa aka ce za a dawo da su kotu, wanda kuma ba wai bincike ake ba, a'a, a wannan lokaci an aje su ne inda aka ci gaba da azabtar da su, babu ci, babu sha, ba wanka, ba aski, haka suka ci gaba da wahala, wanda kuma a lokacin da aka fito da su dukkan su sun kare yanda ka san kuɗin guzuri. A wannan lokaci ko tsayuwa ba sa iya yi saboda wahalar da suka sa a hannun DSS, wanda kuma a wannan lokaci talakawa suka fito suka dinga zagin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, in suka nuna cewa lalle zaɓe na gaba ba za su sami shugaban ƙasar Najeriya ba Bola Ahmed Tinubu. Dalilin haka daga ba sai ce ya yafe mu wa'annan mutane. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Headquarters tsaron Najeriya, wato Defense Headquarters, tana da sa hannu a kisan gilla da ake wa sojojinmu a Najeriya, kuma ministan tsaro Janar Christopher Musa yana da sa hannu a kisan da Dogo Gide wa sojojinmu a jihar Neja 36 cikin watan August 2023. Ina da hujjoji na shari'a akan abin da nake faɗa. Ɗazun nan nake ganin ana ta alhinin wannan soja mai suna Kanal IA, wato Muhammad, haziƙin soja, gashi nan an masa kisan gilla. Wancan satin da ya wuce an kashe Brigadier General Hussein Brema, gashi nan shi ma haziƙin soja an masa kisan gilla. Cikin watan March an kashe mana commanding officers guda uku cikin sati ɗaya, ga fuskokinsu nan duk sun riga sun tafi. Gashi nan Janar Christopher Musa, abin da ya sa hakan yake faruwa, ba su daina sata ba har yanzu, ba su daina karkatar da kuɗin makamai ba, ƙarya suke. Ga takardar da ta indicting ɗin wato shi Janar Christopher Musa lokacin yana Minister of Defense, cewar yana da sa hannu cikin kisan da aka wa sojojin mu 36 Dogo Gide musu cikin watan August 2023. Gashi nan na kai ƙarar Janar Christopher Musa wato Majalisar Wakilai, National Assembly. Gashi nan shi Senate President Godswill Akpabio ya karɓi takardar ƙorafi, gashi nan da Tajudeen Abbas. Ga waɗanda suka karɓi kwafin wannan takarda: akwai shi wato Deputy Senate President, shi Sanata Barau Jibrin, akwai Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, akwai Sanata Rufa'i Hanga, akwai Sanata Kawu Sumaila, akwai injiniya wato Sagir Koki, akwai shi wato Ali Madakin Gini, akwai Honorable wato Baba Jimi wato Benson. Duk sun karɓi wannan wato ƙorafi, shaidu ne ko a gaban kotu cewar Janar Christopher Musa yana da sa hannu a wannan kisa da aka wa sojojinmu 36 a jihar wato a Neja. Wannan kenan. Gashi nan na ƙara shigar da ƙara akan Janar Christopher Musa wato ga CEDEAO, ECOWAS da kuma ministan shari'a na Najeriya, domin ya zama shaida da gwamnatin America cewar su tambaye Janar Christopher Musa kafin na maka shi a kotu, me isa ya aiki na cin amana ƙasa, ya ba da ƙofa da za ta ci gaba da kashe mana sojojinmu, kuma gashi har yanzu ba a daina kashe su ba. So ya kuke tunanin tsaro zai inganta a Najeriya? Su kansu waɗanda suke samar da tsaron ana cin amanar su, so ya za a yi su iya ba da tsaro? Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka ina yi wa shi Senate President da Tajudeen Abbas da duk waɗanda na lissafo, ga fuskokinku nan, ina yi muku tuni, ku shaidu ne akan cin amanar da Janar Christopher Musa yi, kuma kuna da hurumi na doka ku gayyace shi domin ya bada ba'asi. Headquarters tsaron Najeriya, wato Defense Headquarters, tana da sa hannu a kisan gilla da ake wa sojojinmu a Najeriya, kuma ministan tsaro Janar Christopher Musa Yana da sa hannu a kisan da Dogo Gide wa sojojinmu a jihar Neja 36 cikin watan August 2023. Ina da hujjoji na shari'a akan abin da nake faɗa. Ɗazun nan nake ganin ana ta alhinin wannan soja mai suna Kanal IA, wato Muhammad, haziƙin soja, gashi nan.
Wato gaskiyar magana, wannan bawan Allah, dole sai mun gaya maka gaskiya. Maganganu da kake cewa ƙasa babu tsaro, duk wanda yake ɗan Najeriya ya yadda Najeriya muna cikin damuwa, musamman yankinmu na arewa, yankin Maiduguri, yankin Taraba, yankin Jos, yankin Damaturu, Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, wasu yankuna ta gefen Kaduna da wasu wajaje. Wayannan wajajen da na kira gaba ɗaya su ne arewa. Idan ka cire garuruwan da na kira, to babu inda ya saura arewacin Najeriya. Kuma duka wannan yankin suna cikin matsalar rashin tsaro. Da wannan nasa nake cewa maganganun da kake cewa arewa babu tsaro, da gaske ne arewa babu tsaro. Amma a cikin maganganunku, ko in ce maganganun da muke, wasu lokuta akwai rashin adalci, musamman akan wannan bawan Allah CG Musa. Ban taɓa ganin sojan da ya baƙin jini a wajen mu mu 'yan arewacin Najeriya ba irin CG Musa. Lokacin da CG Musa yake Maiduguri, duk wani ɗan cikin Maiduguri ya san irin gudunmawar da CG Musa ya bayar. Musamman ku je ku tambayi 'yan hunters da 'yan vigilante da duk wani jami'in tsaron da ke cikin Maiduguri, zai faɗa irin gudunmawar da CG Musa ya bayar ta wajen kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Borno. Ya yi iya abin da zai iya, matsayin shi na wanda ba Allah ba, shi ma abin da zai iya zai iya, ya kama gabansa. CG Musa yana shugaban sojoji, a duk inda aka yi kidnapping ko aka kashe mutum, fitowa kai tsaye muke mu ɗora alhakin akan CG Musa, mu ce laifinsa ne. CG Musa yau ya bar gidan soja ya zama minista. Idan aka kashe mutum ko aka yi kidnapping ko wani ta'addanci, ƙarshe mu ɗau wannan laifin mu ƙara ɗora wa CG Musa. Wai shin ina mutumin da ya hau kujeran CG Musa a gidan soja? Me yasa idan aka kashe mutum ko wani ta'addanci ya faru a Najeriya, ba za mu ɗauki laifin mu ɗora ma wannan mutumin ba, sai mu ɗora wa CG Musa? Da da yake kujerar shugaban sojoji, in an yi laifi mu ce CG Musa. Yanzu ya bar kujeran ya koma kujeran minista, in an yi laifi mu ce CG Musa. Shi kaɗai yake da alhakin bamu tsaro a Najeriya? Shi kaɗai ne jami'in tsaro a Najeriya? Shi kaɗai ne shugaban wani irin kai? Da Allah mu zama masu adalci, da Allah kar haukar ta yi yawa mana. Ka kafa mutum ka ce iya da hannu a kashe sojoji, yanzu aka kama ka aka kai ka hoton hukuma ko kotu, za ka iya kawo shaida? Ƙarshe mu za mu fito muna cewa justice for wane, justice for wane. Social media ba hauka bane fa. Mu dinga faɗan abin da aka kai mu gaba za mu iya defending fa. Social media fa ba hauka bane. Ku dinga faɗan abin da aka kama ku za ku iya defending ɗin maganan da kuka yi. Yau ka buɗi baki ka ce CG Musa na da hannu a kashe wane da wane da wane. Da za a kai ka gaban hukuma, a tsare ka a gaban kotu, a ce ka kawo hujja, ƙarshe ka fara dibi-dibi, kuma a ci gaba da zagin CG Musa, a ce ya sa an kama ka, kuma kai ne ka masa ƙazafi. Ana ta'addanci don kuɗi ne. Yau CG Musa akwai kuɗin da yake nema da har sai ya ta'addanci zai same su?